بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kafin in ce komi, zan fara da taya mu murna. Murnan zagayowar ranar haihuwan fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa wanda aka haifa a wata mai kaman wannan na Rabi'ul Awwal, wanda a ruwayan da ya shahara 12 gashi, a wanda ya fi inganci kuma 17 gashi. Don haka mukan ɗauki wa'annan tsakanin wa'annan ranaku biyu, 12 zuwa 17, mai abin da mukan kira makon haɗin kai, wanda akan yi tarurruka daban-daban don a gabato kusanto da juna tsakanin al'ummar musulmi. To wannan karan watan Rabiul Awwal, ko kuma in ce maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa, kamar da aka sai kuma ya haɗu da maulidin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam a lokaci guda, wani jikansa limami na shida wanda ya zo shi mahaihuwansa a wannan rana ɗin. Sau da yawa muna magana mukan manta da haihuwan Imam Ja'far Sadiq, amma shi ma dai ranar haihuwarsa ce. To wannan ya zama yau shekara 1500 cur da haihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa a ƙidayen kamariya, in aka yi la'akari da cewa an yi masa hawa wahayi yana ɗan shekara 40, bayan shekara 13 a Makka ya hijira zuwa Madina, shekara 10 ya bar duniya. Saboda haka kaga kenan tunda muna ƙidayen hijira ne, shekara 10 bayan hijira ya bar duniya, kaga idan aka ɗora ainihin shekaru 53 akan yanzu 47, 1447, za a sami 1500 cur. To wannan lokaci namu ya fi zama wani lokacin da ya fi dacewa fiye da kowane lokaci a tarihi na bukatan haɗin kan musulmi, domin a wannan lokaci ne maƙiya addini suka fito murara, suka nuna suna gaba da manzon rahama ne, suna gaba da Alkur'ani ne, suna gaba da saƙon da ya zo da shi ne, suna gaba da al'ummansa ce, suna kuma ƙoƙari ne suka sun share wannan al'umman, sun share wannan saƙon a doron ƙasa. Suka fito da maitansu ɓalo-ɓalo, har ta kalmomin da da suke ɓoyewa yanzu suka fito fili suka faɗa, suka faɗi cewa ainihin ba su da maƙi illa musulmi, kuma ainihin za su iyan iyawansu ne su ga cewa sun murƙushe su, sun zama ba su da wani tasiri a duniya. Alal misali, sun ayyana waɗansu ƙasashe na musulmi da suka ce dole sun rugurguza su, kuma ɗaya bayan ɗaya sun bi suna ta rugurguzawa. Daga cikin waɗannan ƙasashen akwai Libya, wanda sun je sun wargaza ta, da kuma Lebanon, wanda yanzu suke ƙoƙarin su faɗa cikinta, da Sudan, wanda yanzu aka kai musu matsalan rarraba, da kuma Afghanistan da suka je suka biji-biji da ita, da ita ma suka fara, da kuma suna hankoron Syria da Iraq. Duk sun ayyana cewa waɗannan ƙasashe sai sun kawar da tsammin ƙarshe kuma za su nufi Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Suna ganin in suka gama da ita, kamar sun gama da dukkanin al'ummun kenan. Na akwai Pakistan da sauran Indonesia, Malaysia, duk suna idanunsu, amma suna ganin waɗannan ƙasashen su suka fi zama ainihin ƙasashen za su mutsuka. Na tsallake muku Yaman, wanda shi ma a shekarun baya suka dira a kanta, suka dunga kisan baji ba gani. Duk wannan aikinsu ne. To yanzu kuma a da wannan lokacin ne kuma za mu iya cewa ba wani lokaci da a fili ya fito irin dasisan da suka dunga yi da makircin da suka dunga yi shekara da shekaru na rarraba kawo kan musulmi bai taɓa fitowa fili kamar a wannan lokaci ba. A wannan lokaci ne ya fito ɓalɓalo ya nuna al'ummar musulmi ashe akwai waɗansu suna ma maƙiya ne aiki. Ɓalo-ɓalo suka fito kawai suna mara ma wa'annan maƙiyan baya. Ba sai na faɗa muku, na ba ku misal sai ba, wanda duk yake bin abin da ke gudana a duniya ne ya sani sarai, kuma ya san abin da ke gudana, sai dai in baya so ya gani. Aka ga wa'yansu mutane wanda ɓalo-ɓalo sun nuna cewa su ba al'ummar musulmi ta dame su ba, ainihin su kujerorin mulkin su ya dame su, kuma su suka suna ma maƙiya ne aiki ɓalo-ɓalo. To wannan lokaci kuma ne da ainihin suka farma al'umman musulmi na Falasɗinu, wadda kisan da ba a ga irinsa ba a tarihi, wanda suke amfani da can suna amfani da makamai, miyagun makamai na harbi da bindiga, sai suka suna amfani da jiragen sama, suka amfani da ba irin nau'in makamin da ba su amfani da su a kan al'umma wanda ba su ji ba su gani ba, maza da mata da yara, galiban su maza da yara ƙanana da ma jarirai. To yanzu sun zo da wani irin makami, shine a rutsa da mutane, a yunwantar da su, yunwa ta kashe su. Yanzu yunwa ɗin ta zama ainihin makami da suke amfani da wajen kashe al'umma, galiban su jarirai wanda akan haife su ya zama ba su iya samun madara. Yanzu an hana mutane abinci, an hana musu magani, an hana musu ruwan sha, an hana musu wutar lantarki, an hana musu kuma makamashi wanda su yi amfani da shi wajen ko kamar mai da ire-irensu. Duk an hana musu komi, an rutsa da su, kuma ana musu lugudan wuta. Kulli yaumin ana kashe gomomi, har ɗaruruwa ma wani lokaci, kuma galiban su mata da yara. Kuma su a sarari hukumomin yammacin duniya suna mara musu baya, ba su ko jin kunya, kuma suna faɗa ne ma a sarari. Sannan kuma su ma'aikatansu na al'ummar musulmi suna ko halin ko in kula. To wannan su da kansu sun faɗi, suka ce da a ce al'ummar musulmi za su zama al'umma ɗaya, to da tuni sun mallaki wannan duniya, don za su murƙushe su ne gaba ɗayansu. Saboda haka ba su taɓa lamun cewa al'ummar musulmi su zama abu ɗaya ba. Saboda haka mutum ya kamata ya nazari wa yake ma aiki. Yawa, duk wanda yake, mun sha faɗa mukan nanata ba ɗaya ba biyu ba, duk wanda ka je yana kira ga rarraban kawo kan musulmi, ya yadda ko bai yadda ba, ya sani ko bai sani ba, yana ma maƙiya aiki ne. Ko ya yadda ko kar yadda, ko ya sani ko kar ya sani, yana ma maƙiya aiki ne. Domin aikin maƙiya ne, su shirinsu ne na rarraba ɗin. Yanzu al'ummar musulmi ya zama sun abin da ya dame su shine mai ya raba su ba mai haɗa su ba. Nan ba mu ce ba abin da ya raba su ba. Manzon nan sallallahu alaihi wa alihi ya zo da saƙo kuma ya isar da saƙo ɗin. Allah ta'ala ya saukar masa da Alƙur'ani kamar lallai cikakke, babu abin da ke ba ya ƙara shi ba a rage shi, kuma ya bayyana ma'anan Alƙur'ani, kuma ya bai bar duniyar da ba sai da ya kafa al'umma akan addini. To amma al'umman ita da ba mu gadon wa'yansu abubuwa. An sami saɓani akan shugabanci, wannan saɓani aka samu. Ba a sami saɓani akan matsayin Allah ta'ala a matsayin shi ne kaɗai abin bauta ba. Ba a sami saɓani akan shi manzon na akan shi ne shi manzon Allah ne ko bawan Allah manzon Allah. Ba wani wanda ke kiran shi ubangiji ko ɗan ubangiji ko ɗaya daga cikin waɗanda suka taru suka haɗu suka yi ubangiji. Har ma a tashahhud ɗinmu sai mun ambaci shi bawa ne kafin mu ce shi manzo ne. A kullum sai mun ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Saboda ba mu da saɓani akan matsayin manzon Allah, ba wani wanda ke ce mashi ubangiji ko ɗan ubangiji ko abin da ya kamata kan. Ba mu da saɓani akan Alƙur'ani. Ina za ku ji zancen wawayen gari suna ce muku akwai wani Alƙur'ani daban, amma dai fi'ilan dai Alƙur'ani guda ɗaya ne, ba shi da ƙari ba rage, shi ne wannan. To amma al'umma ta saba ta akan fassara na da ruwayoyi. Don haka aka sami abin da ake ce ma firƙa, an sami firƙoƙi, an sami mazahib, mazhabobi, an sami ɗuruƙat, an sami ɗuruƙoƙi. Wannan a cikin addinin su kenan. Lokacin da muke magana kan mazhaba ko firƙa ko ɗariƙa, muna magana ne kan juz'i, ɓangare muke an magana kai. Amma muka zo muna magana musulunci, muna magana kan abin da ya ɗori ne akan dukan waɗannan. Shi ne a sama, musulunci ne a sama, Su waɗannan su ƙarƙashin musuluncin suke. Duk wanda ka je yana rigima akan firƙa, to shi yana rigima akan ɓangare ne, ya bar tushe, ya bar asali, yana magana akan reshe ne. Duk wanda ka je yana magana akan mazhaba, shi ma ya bar tushe ne, ya koma yana rigima akan reshe. Duk wanda ka je yana magana akan, yana rigima akan ɗariƙa, shi ma ya bar tushe ne, ya koma reshe. Duk waɗannan rassa ne, firƙoƙi, mazhabobi, ɗariƙoƙi, da ma yanzu da ake yayin ƙungiyoyi. Duk waɗannan ƙungiyoyi juz'iyai ne na Amurka da manufofi daban-daban, ba su ne asasi ba, ba su ne kuma asali ba. Muna magana kan asali ne. Sunan mu musulmi, ba sunan mu waɗannan rarrabe-rarraben ɗin ba. Sunan al'ummar musulmi shine ainihin Allah ta'ala ke cewa huwa allazi sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, ainihin shine tun farko ma ambace ku addinin babanku Ibrahim shine ya ambace mu, ma'ana shi ba Ibrahim ba, ma'ana Allah ta'ala shine ya ambace ku musulmi tun farko da kuma a wannan lokacin wannan manzo, domin ku zama shaida ga sauran al'ummu, kuma manzo ya zama shaida a kanku. Yanzu kiraye-kirayen sunannaki da ɗaukan kowane suna ɓangare ne na addini, ba ɓangare ba kai, a matsayin shi ne ma addini, ai ta rigima a kai, da kuma katangan ƙarfen da aka sa a ƙwaƙwalwa. Babu katangan sam, ba ta da wujudi sam sam, amma sai a ƙirƙire ta a raba tsakanin al'umma, har mutum ya riƙa ganin cewa wancan tsakanin shi da shi da akwai shamaki, baya gani, ra'ayinsu daban ne, fahimtansu daban ne, shi har ma in ta yi kamari ma sai ya ce addininsu daban ne, alhali katanga aka sa masa a kwakwalwansa, ta fi katangan ƙarfe ƙarfi, saboda ainihin ta raba shi da ɗan uwansa musulmi, alhali addininsu guda. To wannan lokaci namu da ainihin ba mu son ya zama sai makiya ne za su ingiza mu ya zuwa haɗin kai. Ya shi haɗin kan nan a cikin addinin namu ne yake. Umarni ne na Allah ta'ala, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kar ku riƙe riko da iyayen Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Aka nuna illan rarraba tun a na farko. Sannan kuma har wala shi wannan manzo ya kamanta al'umma musulmi da misalin jiki guda, wanda idan wani ɓangare nasa ya yi ciwo, duk sauran ɓangarorin za su amsa da rashin bacci da kuma zazzaɓi. Saboda haka idan aka taɓa wani ɓangare, duk gaba ɗayan jiki yake amsawa. To haka al'ummar musulmi suke, tamkar jiki guda ne. To da koyarwa daban-daban ga sunan, ba sai wanda ba sai muka zama magana, za mu ga cewa wajibi ne al'ummar musulmi su zama abu ɗaya, wajibinsu ne, kuma rarrabansu haramun ne, ba ma haramun ba, mummunan abu ne wanda zai kai ga mummunan natija. Har waɗanda suka wanda su ba suna addinin mu ba ne, Allah ya gaya mana cewa a haɗe suke wajen gaba da mu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wanda suka kafirce tare suke, sun amfani da juna. Yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ku mu'minai ba ku yi irin wannan ba, ku zama ba'dukum awliya'u ba'd ba, to ainihin za a sami fitina babba a doron ƙasa da fasadi. Shi kuma yanzu ainihin abin da ya sa ainihin duniya ta faɗa halin da take ciki kenan, saboda waɗanda aka ɗora masu alhakin koyar da sauran al'umma su suka sun raba kansu na faɗa. Kuma Allah ta'ala yana ce mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiye al'umma da aka fitar a cikin mutane. An yi al'ummu daban-daban muminai, amma wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi ita ce fiyan al'umma. To ba mu da alami wanda zai iya haɗa mu gaba ɗayan mu ba tare da rarraba ba kamar shi manzon nan, shi da ya zo da addini, shi ne ƙudwa, shi ne abin koyi, shi ya zo da addini, shi ya aikata addini, shi ya ɗora mutane akan addini. To wannan koyarwar na shi kan kansa shi ne alami, domin shi ne samfur ɗin da za a gani a kwafa. Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan misali ga manzon Allah sallallahu alaihi wa uswa ne, wato abin koyi wanda shine za a samfur ɗin da za a gani a kwafa. To shine in muka sa manzon Allah gaba ɗaya mu a matsayin madubi wanda shi za mu kalla, Mu dubi kanmu, mu koyi da shi, to duk za mu ga mun dunkule, mun zama abu guda. Yana da kyau mu fahimci cewa lallai haɗin kan nan wajibinmu ne, kuma lallai shine ƙarfinmu, shine ɗaukakanmu, dole mu ne mu yi. Kuma ba mu son ya zama maƙiyanmu ne za su tilasta mu yi. Za mu yi ne domin addininmu ne umarce mu yi, domin ainihin in mun yi ibada ne. Saboda haka kira ga haɗin kan al'umma musulmi shi ma ibada ne. Wanda kuma kaji duk yana kira ga rarraban al'umma musulmi, shi kuma yana faɗa da wannan ibada ne, shi kuma yana ƙoƙarin ya rusa al'umma ne. Na sha faɗa nake cewa kar mu tsammaci cewa wasu ba za su daina wannan kiraye-kirayen, za su yi. Tun da su a wurinsu, da yawansu a wurinsu kamar me za mu ce, kamar sana'an cin abinci ne. Tun da makiya na jefa musu ɗan, me zan ce, suna jefa musu suɗi, suna lashewa ɗan suɗin da suke wurga masu. In sun ci kwai su jefa masu bawon su ci, ko in sun ci wani abu su wurgar da abin da ba su buƙata su ba su, su kuma suna ganin ɗaukaka ne su. Shi in dai wani wa'annan ne su wannan tun da ya masu za su yi ta kiraye kirayen su wajen farraka al'ummar musulmi. Amma wa'annan mutane ainihin ba za su cutar da mu da komai ba. Kamata yi wanda suke kira ga haɗuwan al'umma din su su tsaya tsayin daka wajen kira ga al'umma da haɗuwan tata a aikace, ba kawai a zance ba, fi'ilan a aikace sun kuna aiki domin haɗuwanku ne tare. Wannan shi ne zai janyo a kawar da irin abubuwan da ake kawo na rarraba din na tsakanin mutane in suka haɗu suna aiki guda. Yanzu dai al misali ga abin da muka gani yana faruwa ga 'yan uwanmu da aka rutsa su, ana kashe su da ta sama da ta ƙasa, kuma ana yunwatar da su. Amma sauran al'umma sai suka tsaya sun tattara hannu suna kallo. Har ma sai abin takaici, wasu wa'insu al'ummu suna kokawa, har suna yunkurin su kai ɗauki, su kai taimako, amma ga al'umma musulmi kusa da wurin sun yi shiru. Kuma shiru ga zalunci shi ma zalunci ne. Wato ba za ka ga na wasu ayi wasu ba su motsa ba, su ana jin tsoron abin da zai same su ne, amma ba su ganin cewa abin da ke samun yan uwansu in jikinsu ɗaya ne. Su ba su ganin abin da ya sami yan uwansu yanzu da kullum ake kashe su, ana gomomi har ɗaruruwa, kuma ana yin kashe su da yunwa da cututtuka. Suna ganin wannan sai ya zo gare su su ma in suka zauna. Wajibinmu ne ya zama mun zama al'umma guda, har mun ga mu jiki ne guda. Na san a lokacin da na yi bayani kan saƙon ainihin bana na ainihin maulidi da kuma makon haɗin kai, na ƙarfafa wannan cewa a yi ƙoƙarin nuna ma al'umma musulmi muhimmancin su kasance al'umma guda wajen fuskantar maƙiyansu da kuma yin aiki tare. Wannan yana da muhimmanci don shi haɗin kan nan da muke cewa mun sha nanatawa, mutane sun ɗauka muna nufin kowa ya bar ra'ayinsa ne a zo ra'ayi guda. Akwai bambance bambancen fahimta, amma ba bambance bambancen aƙida ba. Aƙida ba aƙida shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma aka muka haɗu. Amma fahimta akwai bambance bambance ba. Kuma in ka riƙe fahimtanka, to muna so ainihin ka fahimci wani abu guda. Akwai wasu da suke fahimta ba irin taka ba, kuma su ma dai musulmi ne. So suka mana ce mana, to kuna nufin har wanda suka yi suke kaza da kaza suka dan wasu abubuwa da yake suka saba ma addini? Sai mun ce to ai kaga ba haka muka ce ba, mu muna batun a cikin addini ne, ba mu ce a wajen addinin ba. Yawwa, amma kuma hatta wanda ke wajen addinin shi ma muna kiran shi da ya zo mu haɗu akan abin da muka haɗu da shi akai. Hatta wanda ya ce ba shi da addini, muna iya cewa ya zo akan mu haɗu akan sunan mu mutane, ko ba mai da zalunci ba. Wanda suke shi kuma yake ganin shi yana da addini, muna in shi ya ce shi masihi ne ko Yahudi ne, muna iya cewa to ka zo mu haɗu akan abin da muka haɗu akai, tunda mun yarda Ubangiji ɗaya ne, mun yarda kuma shi ya cancanci a bauta masa, to mu haɗu akan hakan. In kuma kana da wani ra'ayi daban, shi kenan naka kenan, amma akalla wannan ya haɗa mu. Wannan kira ne na Alƙur'ani irin da ya ce ai qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin bainana bainakum Allah na'budu illa Allah, gashi nan gashi nan. Kaga ashe har ahlul kitab ana iya kiran su ya zuwa kalmar da ta haɗa mu. Haɗuwar mu a matsayin mu na al'ummar musulmi shine zai fitar da dukkanin al'umma. Wata magana da na ji ban riƙe ba, amma na san daje mana yana bayyana ta, yake cewa a wani bature ya ambaci sunansa, ban kiyaye bature sunan ba, ya ce baturen Ingila, yake cewa a yau Turai suna jiran al'ummar musulmi ne su zo su ƙwace su, don su suke da abin da zai iya ƙwace su daga ƙangin da suke ake ciki. Abin takaici, kaga shi ba amma ya gano haka nan. Amma su al'ummar musulman ina ga halin da suka jefa kansu a ciki, ko kuma aka jefa su, kuma suka yadda an jefa su da. To karance ka da dogon bayani da bayanin da yake ina fata an fahimta, ya zama saƙon da shi ne ainihin al'ummar musulmi mu san cewa mu abu guda ne, kuma duk wanda muka je yana kira ga rarraban mu, mu gane da cewa lalle yana ma maƙiyan mu ne aiki, ya sani ko bai sani ba, ya yarda ko bai yarda ba. Kuma insha Allah azim ko ya ki kwaso, al'umma musulmi za su kasance al'umma ɗaya. Kuma muna shekarun fata ne, ba na muna shekarun rashin fata ba ne. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan wanda daga bayyanansa ne za a samu mafita, domin mun san cewa alƙawari ne yayi kuma baya saba alƙawari. Lalle addinin nan zai dawo kuma zai mallaki duniyan nan gaba ɗayanta kamar yadda ya mallaka kafin nan, don alƙawarin Allah ne. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wannan alƙawari ne na Allah ta'ala, kuma muna fata ya zo ba da jimawa ba. Muna ƙarshe muna ƙara godiyanmu ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, kuma muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa. Na so in magana kaɗan don dangane da inda nake magana ɗin nan. Shine ina magana ne daga Jamhuriyar Musulunci. Don bara ma na yi magana da 'yan uwa Abuja, sai na ce an gayyace ni taron makon haɗin kai, amma sai ban tafi ba saboda musami na nan. Amma yanzu ma muna kallo yana gudana Abuja din, shi yasa ya zama zan bayani domin rufewa. A wannan karon ana taron makon haɗin kai, ko kuma wani ko mu ce kuma mu'tamar na haɗin kai a karo na 39, wanda ke nufin kusan shekara 40 ana yi. Da can sun kasance suna yin na ƙasa ne kafin a yi na ƙasa da ƙasa. Kuma an kafa wata majama'a da ake kira mata Majama'a Taqrib Bainal Mazahib al-Islamiyya, wanda take kusanto da ma'abota mazhabobi daban-daban don a fahimci juna. Kuma tun kafa ta shekara 33 da suka wuce, shi Sayyid Khamenei dama dhilluhu ya sa ni a cikin babban majalisa, majalisar ala na wannan yau shekara 33 da suka wuce. To kuma da ai lokacin ya zaɓi mutane kamar ya zaɓi, in ce malamai, an ce malamai ne, malamai 22 aka a ce an zaɓi, ko kuma in ce an zaɓi malamai 21 da wani mutum aka haɗa shi ma da shi, sunan shi El-Zakzaky, aka ce har da shi, mutum 22 kenan. To hakan nan duk lokacin da aka yi wannan taron akan gayyace ni, saboda kowa kuma a daidai lokacin akan yi taron wannan majalisar ala ɗin. To amma wani lokaci saboda mu murka makon haɗin kai tun kafin waƙiyan Buhari, nakan kasance ba na iya zuwa saboda makon haɗin kan da muke yi. Kuma ko da mai na fito ina an ta kira na, sai ba na zuwa. Ko bara na gaya muku cewa ban sami ban zo ba saboda wannan dalilin, amma dai ganin cewa wannan daidai wannan lokacin akwai bukatan ya zama ina nan, kuma sun ƙarfafa zuwa ta ɗin, saboda haka na zo na yi musharaka. Yanzu saƙon yana zuwa muku ne daga inda muke ƙoƙarin haɗin kai na al'umman musulmin duniya, a lokacin da ku kuma a nan gida za a yi ƙoƙarin haɗin kan al'ummar musulmi na nan gida, da wanda dama muna yi tsakanin a nan a tsakanin Nigeria, Niger da Kamaru. To akan gayyato malamai su zo su yi musharaka a ciki. To yanzu yana iya faɗaɗa ma ya wuce haka nan. Sannan kuma har wala bayan an gama na Abuja, akan ce sauran garuruwa ma suna iya yi a ɗan nasu area ɗin, su kira malaman da ke wannan area masu ra'ayoyi daban-daban don a fahimci juna. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana masu shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yarwan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.